الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ka yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan yini mai albarka, yini na ranar Alhamis, 16 ga watan Allah al-Muharram, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya. Za mu shiga darasi na biyu a cikin wannan wato manzuma mai albarka, Mi'atul Ma'ani wal Bayan, wadda babban malami Muhibbuddin ibn Muhammad ibn Shahna al-Halabi ya nazzama ta. Kuma a jiya mun karanta, ko in ce mun faro karatunta, inda muka karanta kusan baituka guda huɗu, haka ne ko? A cikin muqaddima ta malamin kenan. Sai ya ce muqaddimatun fil fasahati wal balagha, muqaddima akan al fasaha da kuma al balaga. Wato malam mawallafin littafi ya so ma zai iya yin littafi ga baki ɗayansa sai kira shi muqaddima. Kai littafi suka ce muqaddima fi ilmin hadith, kuma ka yi shi da babuka da kaza da sauransu. Kakai tamanin an ce al muqaddima da'iman ana nufin yan gabatarwa sannan kuma karatu yana gaba. A'a, muqaddima duk wani abu da zai zama shimfiɗa, sharar fage, ana iya kiransa da muqaddima ko a ce muqaddama. Sannan duk babi babi ma za ka iya ce masa mai muqaddima a kaza, kana nufin akwai ragowar karatu. Duk wani abin da ka kawo kaɗan ne, faidun ne, gaidun ne min faid. In suka ce wato gaidun min faid, wato shine kamar ɗan dantsa, yadda dantsa ce wato in suka ce afwan gaidun min faid, yar wato dantsa ce min faidin daga abin da yake kunzum. Kunzum shine ruwa mai yawan gaske, sai ka je ka ɗan sa hannun ka ɗebo, ma'ana ɗan wani abu ne kaɗan, ƙalilun ne min kafir, duk yawan wannan abun kaɗan ne, shine ghaid min faid, ghaidun min faidin, wato ɗan dantsa daga kunzum, haka ake faɗa a Hausa. Kaɗan, ya faɗa abu kaɗan kamar mai tarin yawa a can. Kenan akwai ragowar bayani akan alfasaha, haka ne? Akwai ragowar bayani fal akan albalaga, sai dai malam ya ɗan zaɓi ɗan wannan ɗan ƙanƙani ya iso mana da shi. Wa fi qadri zalika kuma kifaya. Yace qala an-nazim rahimahullah, mawallafin ko malam mai waƙe ya faɗa, Allah ya masa rahama, yake cewa fasahatul mufrad fi salamati min nufratin fihi wa min gharabati wa kaunihi mukhalif al-qiyasi ثم الفصيح من كلام الناس ما كان من تناقر سليما ولم يكن تعليفه سقيما وهو من التعقيد أيضا خالي وإن يكن مطابقا للحال فهو البليغ والذي يؤلفه وبالفصيح من يعبر تصفه والصدق أن يطابق الواقع ما يقوله والكذب أن ذا يعدما إن ذا يعدما. Malam ya ce fasahatul mufradi. To daman a balaga akwai abubuwan da ake magana akan su, akwai wato al-mufrad, ina fasaha take shiga, ina kuma balaga take shiga. Sheikh Suyuti yana faɗa a cikin wannan wato wannan urjuza tasa, wato ita ce Uqudul Juman fi ilmai ma'ani wal bayan. Sunan ma a wato ainihin abar tasa kenan, Uqudul Juman fi ilmai ma'ani Juman fi ilmai ma'ani wal bayan. Yake cewa wa hadhihi ujubatun dammantuha ilman dammantuha ilmai wa hadhihi ujuzatun mithlu al-juman dammantuha ilmai dammantuha ilmal ma'ani wal bayan. Haka ya faɗa, wa hadhihi urjuzatun مثل الجمال ضمنتها علم المعاني والبيان. Ga abin da yake cewa Yusufu bil fasahati al murakkabu wa mufradun wa munshi'un murattabu wa ghayra thanin sifuhu bil balagha wa mithluha fi dhalika al bara'a. Yake cewa Yusuf bil fasaha, me ake cewa wato ainihin mai fasaha ne? Yace al murakkab. An suka ce al murakkab shine al kalam kenan. Ana iya siffar zance a ce haza kalamun fasih. Sannan wa mufrad, da abin da yake ƙwaya ɗaya, kamar me kenan? Kalima kenan. Ka ce hadi kalima, hadi kalima mai fasiha yayi. Wa munshi'un, da mai kagar zance shine munshi, ina nufin wa kenan shi kuma mutakallim, shine zaka ce haza mutakallimun fasih murattab. Wannan haka suke a jere. Sai ce wa gaira sanin, a cikin wa'annan kare ya kawo mai al-murakkab, mufrad, munshi'un. Amma da magana kan su uku kenan ko? To sai ya ce wa gaira sani, a cikin wa'annan guda uku nan banda na biyu, sifu bil balaga, kowanne ana iya siffanta shi a ce masa balaga, mai balaga ne. Wanne kenan? Mufrad kenan. Mufrad ba a cewa hadi kalimatun baliga, sai da ce hadi kalimatun fasiha. Amma za a iya cewa hada kalamun balig, za a iya cewa kuma hada mutakallimun balig. Shine wa gaira sanin, duk wa'annan zaka iya siffanta shi, duk wa'annan ka siffanta su bil balaga, amma me gaira Thani, banda na biyu shine me mufrad kenan. Sannan sai ta wa misluha, misalin albalaga fi zalika, wajen wannan ma'ana balaga kaga tana shiga gida nawa kenan? Biyu. Shine wa misluha fi dukhuli ala al-kalam wal mutakallim albara'a. Albara'a ma'ana lafzul bara'a, wannan kalma albara'a kamar duk inda zaka ce balaga zaka yi sa kuma mai kenan bara'a. Zaka ce hadha kalamun bari'un, hadha mutakallimun bari'un, ai maza ai balik. Duk inda zaka sa balaga zaka yi sanya mai kenan fasaha. Shine wa misluha fi dhalikal bara'a. La'annan baitain wadihan. Sai ce fasahatul mufrad. Yanzu mun ɗauki al-mufrad ko yana cikin mimma yadkhulu alaihi madha al-fasaha, aw mimma yahtassu bid-dukhuli alaihi al-fasaha. Al-fasaha takhtassu bid-dukhuli, ko kuma wato ainihin al-mufrad la yadkhuluhu al-balaga aw la tadkhuluhu al-balaga, haka ne? Sai dai amma shi al-kalam da al-mutakallim ai dole ya zama ma fasihi ne ko fasaha ta shiga cikin sa, sannan kuma balaga, haka ne ko? Tunda ai ya ce yusabu bil fasahati al murakkab, tunda ai ba zai ma zama zance ba sai ya fara samun mai fasaha, haka ne? Sai kalmomi sun fara haɗuwa sun samu fasaha, sannan za su kuma rikida su bayar da balaga. To menene sharadin al-mufrad? Yaushe mufrad yake zama fasihi? Sai ya ce fasahatul mufradi, fasaha ta wato kalma guda ɗaya. An ce al-mufrad da kalma wato duk abin da ke ƙwaya ɗaya, to shine fi salamati, a cikin kubutarsa, ya kuɓuta min nufratin fi, daga nufra. In an ce nufra shine wato ainihin haɗewar kalmomi, shine at-tanafur, kalmomi su haɗu. Wasu kuma suka ce a ƙaurace wa juna, amma dai at-tanafur shine wato qurbu makharij al-huruf min al-kalima, Kalma ce a ce a cikinta akwai wasu harafai kusan duk maƙotan juna ne a inda suke fitowa, kamar ka da ka, a ce duk ka tara kalmomi ka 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 misali, kaga kalmomi ne sun haɗu kusan mafitarsu guda ɗaya ce, iri ɗaya ce, kuma makusanta juna ne, kuma ka yawaita su kaka kaka kaka. Idan wata kalma misali kaka kaka kaka, wannan za a ce gairu fasiha, saboda bisa ce lin nufra fiha, akwai tanafur. At-tanafur shine me? Wato qurbu makharij al-huruf min al-kalima, a ce mafitan harafanta kusan duk iri ɗaya ne, harafai aka tara a cikinta kusan kuma mafitarsu maƙota juna ne. Kaga mimma yusabbibu maza athiqal ala lisan. Shi kuma balarabe ka'idarsa yana so ya samu lafazi wanda yake mai sahal, ya samu lafazi wanda yake mai musta'mal, ana amfani da shi usually, ya zama na cewa gairu garib, kuma ya zama na cewa ma'aruf ladal jami'. To wannan shine abin da suke buƙata, shine min nufratin, ya zama na cewa ya kauce wa me an nufra. Nufra kamar misali istashzara, istashzara ka kalma ce ƙwaya. Yanzu suka ce kalma, suna, fi'ili, duk kalma ɗaya ne. Istashzara, wannan nufra din ana samun ta a cikin alkalima mufrad kenan, kuma ana samun ta a cikin alkalam. Za mu zo a cikin misalin alkalam. To mu fara din da ɓangaren mai alkalima. Ga inda a Shek Suyuti yake faɗa cikin dai wannan kitab namu, a cikin wannan alfiya ta ta balaga wa qudul juman ko aljaman, aljuman shine as-sahih fi ilmai ma'ani wal bayan. Fasahatul mufradi alla tanfura hurufuhu kahu ku'in wastash zara tashzara. Wa adamul khulfi liqanunin jali kalhamdulillahi aliyyil ajlali wa faqaduhu garabatan qad urtija kafahiman wa marsanan musarraja. Shak Suyuti yake cewa fasahatul mufradi, fasaha ta kalma wanda take ƙwaya ɗaya, individual, Allah tamfura, wannan alif din an sa shi ne saboda al-itlaq, amma Allah tamfura ne. Allah tamfura hurufuhu, kada harfansa su zanto mai kenan sun makwabta juna. Ina misali sai ce ka hu ku'i, kamar hu ku hu ku, ka kalla fa da a da kha da a, kuma sannan aka sake maimaita su bayan an samu masu ɗan gida makaraj kusan guda ɗaya, kuma aka samu mai takrar ba tare da gairi fasil da gairi faisal, babu wani abin da yake ya raba. Kaga ka hu ko in hu ko nau'un min ash-shajar, daga faɗin wani min qawli arabi, wani balaraban ƙauye aka ce aina tarakta, ya zo akan abin hawa naka, aka ce aina tarakta naka ta, sai ce taraktuha tar'al huko, tar'a al huko, ma'ana nau'an min ash-shajar. Ka ji fa kalmar huko, sai kai da gaske ƙirjin ka yana ƙoƙarin fashe ko ya dare. Shine wato huko. Suka ce wannan kalma mai fasi gairu fasiha, saboda me? Lin nufra, lin nufra. Sannan wastashzara, istashzara shine irtafa, abu yayi sama, ya daga sama. Kalma ce in suka ce fa Wato ba fasaha, ma'ana ba na nufin ba a yi amfani da ita ba, an yi amfani da ita, amma dai bai kyautata a ce an yi amfani da ita ba. Wannan baiti, kalmar ta zo a cikin wani baiti na Imrul Qaisi da yake cewa yana siffanta wannan mata ko wannan budurwa tasa, gashin kanta, bayan ya magana wa jidin ka jidin ri'mi laysa bi fahishin idza hiya nasatuhu wala bi mu'addali. Tana da wani wuya kamar wuyan wato ainihin barewa, kuma sannan wato wuyan barewa san ɓalelen wuya ne mai tsayi, sannan kuma gashi wuya ne akwai kayan ado, sarƙoƙi taɓa-taɓa, ba wuya ne wanda ba sarƙa a jikinsa ba, domin rashin ado ne ga mace, raguwa tawayar ta ce a wajen ado, wajen masu kulawa da ado, da zama da cewa tana zama wuyan ta ba komai. To sai ya ce ga da'iruhu, shi wannan kan nasa, kan nata, bayan ya kawo wani baiti akan sha'anin gashin kan, sai ce to ga da'iruhu, wato ga da'iruhu mustashziratun ila al-ula tadillu al-madara fi musannan wa mursali. Gashin kanta an mata gadira gadira, mana an kukkulle shi kamar karni karni, an in fakin ɗin kan, yawan gashin ɗin kan da aka tunkule shi, aka dunkule shi, wani sama sai sama. To wanda ke nuna ita matan madaukakiya ce, hatta gashin kanta ma da aka tufke shi, aka tufke shi, ba ƙasa ya zubo ba, sai sama. To wannan dunkule wanda yayi wai wato wata kinaya ce akan cewa ita din madaukakiya ce. Almuhim shine ya ce gada'iruhu, shurin gashin kanta, sai ta me mustashziratun. Ma ma'ana mustashziratu bait ay murtafi'a. Kaga yi amfani da ismul fa'il daga mai istashzara shay'u, ay idza tafa'a, in yi sama. Tadillul madara, saboda yawan gashin kanta, idan aka sanya kibiya ƙanana, wato idan aka sanya manyan kibiyoyi a cikin gashin kanta, bata suke yi. Sai a nemi kibiya mai tsifa, sai ta nemi kibiyar ta bata a cikin gashin kan wannan mata. Kuma sawa'un a lokacin ta tsefa gan ko kuma gashi ko kuma kan yana mai yana wato ainihin kitse, saboda tsabagen yawan gashin kanta.
Khayal ne.
Khayal ko kuma mubalaga musrifa. Eh, mubalaga musrifa. To ai shi na da alaka da mata ne sosai, zai iya yiwuwa din hakan ne, amma bai kai haka yawan hakan ba, saboda shi kuma mawaki akwai ƙarya, akwai ziga abu da koda shi fiye wuce kima, akwai wato idra'ul madi, wato abu a faifaye shi saboda ya ƙara bayyana. Kaga sai ta ho ko istashzara. Sannan ta wa adamul kulfi, lalle wannan mufrad in zai zama fasihi, ya zama kai ya saba li kanunin jali, ga wata ka'ida. Kanun shine legal, doka, jali bayyananniya, ma'ana kanun sarfi, kada ta saba da ka'idar sarfu. Misali kamar malla, kaga wannan lafazin ai mudgam ne ko haka ake faɗarsa da abinsa, ka a ce mai malala, malla haka ake faɗarsa. Idan ka warware shi ka bata sarfu, ya saba ka'ida. Sai ya kawo wani baiti da suke cewa alhamdulillahi da aliyyil ajlali, godiya ta tabbata ga Allah al-ajlali, kamata ya ce me al-ajal, amma sai fakkul idgam, sai ya ce me al-ajlali. Yanzu wannan al-ajlali kalmar nan fasiha ko gairu fasiha? Gairu fasiha. Limada? Li khulfiha liqanunin jali, ay liqanunin sarfi. Sai ya ce wa faqaduhu garabatan qad urtija. Baya da wannan ma an ƙara wani ƙaidin, shine zamto ta rasa garaba. An ce algaraba shine bakunci, kan mutum ya zo da wata galma da ba a saba amfani da ita ba, isti'malinta ya zamto mai gari. Isti'mal shine using da abu, a ce ga Larabawa yan asali, Larabawa usul, amma a ce wannan kalma ba santa ba. Yanzu akwai wata kalma ta Hausa da za a ce duk mutanen garin nan Kano, lokacin gamin 40 da kusan huɗu, haka ne ko? A ce yau da ake an faɗe ta a Hausa, wai ba wuce kalma ce, a ce wai duk lokacin gamin guda 44 nan ba wanda ya san wannan kalma a Hausa. To wannan gaskiya in dalla hada ala shay'in fa inna ma yadullu ala ish? Ala garabati hadhihi al-kalima. Wannan kalman gariba ce. Daga gariba ku kore zanto ma babu ita, wani ne ya laɓe ya cika cikin sa ya tatil abin sa ya faɗe ta kuma ya ce tana ciki. To wannan babu ita. Ko kuma ya zama cewa ɗin ɓuya ta yi sosai saboda an daina amfani da ita, sai ta koma kurin sai cikin littattafai na ilimi, domin akwai kalmomin da ba sa yawo sai a cikin littattafai na ilimi. Sai ya ce urti daɗin na bi ma'ana udkila, an ƙara shigar da wata ƙa'ida, ƙaidin shine mai faɗuhu garabatan. Ina misali? Sai ce ka fahiman, fahim. In an ce alfahim shine wato gashi baki. Fahim shine an ce alfahim shine al-sha'rul aswad. To wannan ba a cika faɗarsa ba Larabawa, wai a ce fahim da ma'anar sha'ar, Ba wai kalma wajen daɗinta ba, a'a, sai kuma a ce shine ma'anar garaba. Kar ka zo da kalmar da ba a isti'imali da ita, ya zama na cewa wannan kalmar an santa, ana amfani da ita, to shi ma sharadi ne. Sannan wa marsana, marsan shine wai hanci, al'amf kenan, shine marsanan. Yanzu kafin ka karanta larabci da an yi amfani da wai marsan da ma'anar hanci yana da wahala. Musarraja, wanda yake an kunna masa fitila, ma'ana wanda yake siffanta wani hanci, hanci ne mai haske jajawar, kai ka ce wato fitila siraj aka kunna masa, shine musarraja. Allah ya sa ba zai da wuce hancin mace yake godawa ba, a san duk su mawaƙan jahiliya na suka kare. Musarraja ya ce akwai baiti ɗaya ya kamata mu ƙarasa, bari da zan iya lallaɓa shi a nan. Ƙila wa faƙaduhu karahatan fi sami'i nahawu jurshahu wa za dumani. Yace ga wani sharaɗi na gaba, ƙila an ce wa faqaduhu karahatan, wai kuma lalle wannan mufrad ya zama na ya rasa kyamata fi sam'i, ma'ana kai ya zama na cewa ka zo da wani lafazi ana jin sama a kullum za a ce kai wannan wani irin lafazi ne. Kaga wannan kaidin kuma ai haka ne, ai mutane ai suna da bambanci kuma. Yanzu akwai abin da zan iya jin su ne min daidai, amma kai sai ka ji shi ka ji bai maka daidai ba. Haka ne ko? Isa wannan kaidin da yawa malamai sun komar da shi. Shi yasa ya ce ma kila sai kawo shi misigatin tush'iru ala da'fi hadha al-qaid, hadha ash-shart. To haka wannan kusan baya ba sa aiki da shi. Shine kila sun ce wa faqaduhu karahatan fi sam'i, wai sun ce sharadi na gaba na mufrad kai ya zama ya tattaro a bisa mai karaha, kyamata fi sami a wajen jinsa. Na hau ina misali sai suka ce kamar jurshahu. Jurshahu shine nafsuhu kenan. Al-jursh, jursha, haka asalin kalmar take, jursha shine an-nafsu kenan, rai. Ya zo a cikin wani baiti da Mutanabbi na cewa wato karimul jursha sharifun nasabi. Karimul jursha mai karamcin rai ne, ransa tana da karamci, yana da mana alkhairi, yana da kirki. Sannan kuma sharifun nasabi, in a ɓangaren nasaba ne da asali, kuma dan manyan mutane ne, dan babban gida ne, yana yaban wani mutum. To jursha sai kawo ta a ganta shine nahau jurshawu. Amma sai Sheikh Suyudi ya ce waza kaga wannan sharaɗi zuman'i, an hana amfani da shi gaskiya, saboda wannan ra'ayi rigima a cikinsa. Akwai abubuwan da dama yanzu za mu iya muhassana su a cikin mai masami'u namu, amma wasu a cikin masami'un su sai wayannan gaskiya ba su da daɗi. Saboda haka to wannan babu shi gaskiya. Kurin dai mutum ya kawo kalma, ya kawo mufrad, babu nufura a cikinsa, babu alkhulfu lil qanun, babu wato ainihin al-garaba a cikinsa. Kurin insha Allah wannan insha Allah sai kunu lafzan mufradan fasihan sahihan musta'mala. To hayya bina ila ma qala an-nazim ha huna. Na'am.
كلمة ارتجا.
Urtija shine udkhila wa faqaduhu garabatan qad urtija, an sake shigar da wani sharadi shine mai wato faqaduhu al-garaba urtija, shi ma an shigar da shi cikin listin wa'annan abubuwa. Fahiman, fahima shine ash-sha'r kenan.
Aswad.
Na'am, sha'r kenan, amma ash-sha'r al-aswad gashi baki, gashin kai baki shine ai wannan yake cewa fahimin yugaddil matna aswada fahimi, wato ainihin ina siffanta gashin kan matar tasa kenan. Shi wato ainihin Imru da Kaisi babu tsararren mawaki ne kamar sa. Shi babu abin da bai siffanta ba a ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin mace, komai, hatta yadda yake zane da mace sai da ya siffanta. Shi yasa aka samu na hadisi annabi ya ce shine wannan mawaki, wannan Imru da Kaisi ya ce masa fasikun fajirun, shine hamilul wa'i Hamilu luwa'i shu'ara ila nar. Duk wani mawaki lalatacce a nan duniya, ran alkiyama yana bayan Imrul Qais, shine zai tattara su su gangara wuta gaban ki ɗaya. Kamar yadda Fir'auna ya kadumu qawmahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Kafin a shigar da su Fir'auna wuta, sai an gama tattara duk wanda suka bi shi aka yi cuta tare. To Fir'auna yana gaba, sai a ce to ya shige gaba, shine limamin su zuwa wuta, shine ya kadumu qawmahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. To shi kuma sai ya ce Imrul Qais duk wanda ya fitsara a duniya a cikin wasu mawaka, to Imrul Qais shine amir ɗansa, shi zai riƙe tuta, sai su haɗu, sai sun gama haɗuwa cif, sai a ce to wuta, sai a tafi. Allah tsare mu. Amma dai hadisin da'ifi ne, dai malamai sun yi magana. Wasu sun ce an ce akwai wani tsoho ya zo wurin manzon Allah ya ce shi ya ga Imrul Qais. Rasuwar Imrul Qais da shekara 50 manzon Allah ya bai aka haifi manzon Allah. Wasu ka ce kuma manzon Allah ya bayyana, ma'ana ya zama mai kenan annabi, ya zama annabi, saboda shi da mun batacce ne ƙwarai da gaske, fasikun fajirun ahirun da'irun, duk wani fasikanci na fajirci ya iya shi a baki kuma da aiki. Kuma ya damu na gida, ya damu na waje, haka yake. Ƴaƴan wato babbayansa da ƴaƴan ba wanda bai dama ba, duk matan da suke kewaye da shi ba wanda bai dama ba, kuma duk ya zubo su a waƙa. Yace fasahatul mufrad fi salamati min nufratin fihi wa min garabati. Fasahatul mufradi, fasahal kalma mufrada, fi salamati, a cikin kubutatta, min nufratin, daga nufra. Yanzu ai alimna ma hiya nufra. Yace fihi nufra cikin sa, wa min garabati, ita ma wal garaba akhaznaha. Yace sannan wa kaunihi mukhalifa liqiyasi, da kuma kasancewarsa mai saba wa qiyasi. Mun gane saba qiyasi shi ko shine wa adamul khulfi li qanunin jali. Tayyib, to sai ya gama magana akan shurutu fasahati al-mufrad. Thumma intaqala an-nazim yatakallam an fasahati al-kalam. Sai ya ce summa al-fasihu min kalamin nasi. Sannan ya ce zancen da yake mai fasaha a cikin mutane, zancen mutane wanda yake mai fasaha, ma kana min tanafurin salima, ma kana saliman kenan zai zama ko min tanafurin, zancen da ya zama ya kuɓuta, ya tsira daga tanafur. Ai mun gane tanafur shine nufura da ya faɗa da su, nufurar da aka rasa ta a cikin kalima da mufarad, to lalle sai an sake rasa ta a cikin me alkalam. In ko ba haka ba, ya sunan wannan zance? Fasih au ghairu fasih? Ghairu fasih, ghairu fasih ƙwarai da gaske. Sannan ya ce walam yakun ta'alifuhu saqima, kuma kada ya zama wallafawa tasa mai rauni ce. In suka ce wato zance wanda yake an samu dafu ta'alif, raunin talifi, shine zamana an shigo da waɗansu usulubai a cikinsa waɗanda suke sabbaba rauninsa, wanda suke sabbaba rauninsa, kamar me? Kamar ya zamana cewa abin da haƙƙinsa a jinkirta shi sai a gabatar da shi, abin da haƙƙinsa a gabatar da shi sai a jinkirta shi. Haka ne? Misali kamar ka ce huwa ja'ana zaidun, huwa ja'ana zaidun, wato darabana wa akramana zaidun, ko darabana thumma zarana min ba'd zalika zaidun. Mun gane wato waye darabana kuma waye thumma zarana min ba'd zalika, wane ne? Zaidu. Duk fa shi ake magana a kansa, amma ba a fara kawo shi a farko ba, sai can daga misali aka kawo shi. Wannan shine misali na ɗaya daga cikin misalan da'afut ta'lif. Kafin nan at-tanafur a cikin kalam suna ba da misalin wani baiti da yake cewa wa qabru harbin, ko wa qabru harbin bi makani qafuru wa qurba a walaysa walaysa qurba, walaysa qurba qabri harbin qabru. Wa qabru harbin, kabarin harbu, bi makanin qafuru, yana wani guri wanda nan kafirin ya kamata ya zama to, amma saboda nan bi makanin kafuru yana wani guri za a iya katse shi, bi makanin huwa makanin kafuru, yana wani guri, gurin da yake mai fako, mana mai tsandauri. Walaisa qabrun, babu wani kabari, qurba a kusa da, qurba a kusa da kabari harbi, walaisa qurba qabri, yawa walaisa qabrun, babu wani kabari Qurba qabri harbin, a kusa da kabarin Harbu kenan. Fata bayyana kabru anna kabara harbi mai kenan, kabru wahidun kenan, shi shi kadai ne tal a gurin. To kaga wa kabru harbin bi makanin kafuru wa laysa qurba qabri harbin qabru, ko da wannan shi kadai zai bayar da mai tanafur, wa laysa qurba qabri harbin qabru, wa laysa qurba qabri harbin qabru. To wannan suka ce baitin nan ba ma wanda zai iya rera shi sau huɗu ma dukansa, illa an yi ta'ata lisanu, ba sai harshen sai yayi inda inna ya gargada. Wa laysa a wa qabru harbin bi makanin qabru wa laysa qurba qabri harbin qabru wa qabru harbin bi makanin, kamar bai ta sha guda huɗu sai ka ji harshen ka ya so ya kada. Sai suka ce wannan hadha kalamun fasih la yu'tadu fasihan, limadha? Litanafur fihi. Sannan misalin shi kuma wancan ka kamar a ce huwa darabana thumma zarana zarana min ba'di dhalika zaidun. A ka'idar larabci kafin ka kawo zamiri da kake fara kawowa suna zahiri, sai ka ce zaidu ya zo, sannan daga bisani sai ya ce kaza, ya ce kaza, duk wanda ya ce ya ce ko ya aikata kaza da za a da shi zuwa gawa zaidu. Amma sai ka zo ka fara shi kaza kaza kaza, sai kuma ka ce zaidu, sai a ɗauka wannan shi ɗin daban, shi ma zaidun can daban. Amma farawa kurin ka ce ya zo nan ya yi mana kaza da shirin ya tafiyarsa, kurin sai ka shiru haka. Ana iya yin wannan idan mun jama'a sun gane. Amma wani na shigowa nan gurin ya ce kaga abin da ya mana ko misali, daman ka san zai ya san wane ne shi wannan mutumin. Ana iya wannan misali yanzu kamar Allah ta'ala na cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika mu muka saukar da shi a cikin dare ma'abocin daraja ko ma'abocin kaddarawa. Ai jama'a already musulmi sun san me aka saukar a cikin dare kaza. Kaga bai ce inna anzalna alqur'ana ba, sai ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Amma a fara faɗin a ce inna anzalnahu kaza kusan kuma ce alqur'an, wannan dafu ta'rif kenan, rauni wajen wallafa zance, ba haka ya kamata ya kasance ba. Kaga kenan balaga kwalliya ce a ilimi, haka ne ko? Wato bayan kana sanin larabci, kana da lugha, kana da ka'ida, kana da nahwu da sarf, to ita ko balaga kul ado ce, za ta dinga saita ma zancen ka kera shi, ka yi zance inda ka san wahayi, haka za ka dinga magana. To sai ka san balaga. Shine ma kana min tanafurin salima, wanda ya kuɓuta daga mai tanafur. Sannan walam yakun ta'lifuhu saqima, sannan kuma ya zama wallafa wasu babu rashin lafiya cikin ta. Saqima ay zanto kai ya kasance marid, mara lafiya. Sannan sai ya ce wa hawa min at-taqid aidan khali, sannan kuma ya zama khali, ya kuɓuta min at-taqid daga me dabaibaicewa. At-taqid shine dabaibaita zance. Me ma'anar dabaibaita zance? Suka fasara at-taqid ɗin nan, at-taqid taqidan, akwai taqidul lafzi, akwai taqidun wato ainihin ma'anawi. Taqidul lafzi shine kamar ka an yakuna fi kalamik taqdimun wa ta'khir, ko kuma wato ka gabatar da wani abu ka jinkirtar da wani abu, ko kuma ka raba abin da yake haƙƙinsa mai haɗe, kama al-mudaf wal mudaf ilayhi. A ka'idarsa ai ba a raba su, haka ne ko? Al-mudaf wal mudaf ilayhi, in ka raba su ka raba abin da haƙƙinsa a haɗe su. To wannan yana sunansa at-taqidu mai kenan al-lafzi. Sannan akwai at-taqidul ma'anawi, shi kuma ma'ana ce a wajen magana zaka murda zance, kamar dai irin magana da wani zai zo yi maka magana sai ka ga ya cakuɗa ka kasa ganewa, da kuma za a shirya zancen Allah da shi ga lafiya kalau yake. Kurin rashin tartib zancen ya samu da rashin nizami sai zancen ya ɓaci. Sunan wannan me kenan? At-taqidul ma'anawi. Yana da misalai da yawa, shi yasa kurin karke kurin ka'ida ya wadatar maka. Kada a tsara zance tsara wadda a kada a ɓata tsarin zance ta fuskar ma'ana. In aka yi haka ya zanto ya samu at-taqidul ma'anawi. Idan aka kuma wato ainihin dabaibaice shi ta hanyar lafuzan, kama a ce an tura wani gaba an dada wani, ko kuma an raba wanda haƙƙinsu ne su makwabta juna, ko kuma an na'at wal man'ut, ai ka'ida mai daga na'at sai man'uti, sai a zo a dara su, sai can bayan an faɗi man'utin sai kuma a ce za a kawo mai na'atin. Wannan duk sunansa wato at-taqidu al-lafzi. Dole a kiyaye wannan a cikin zance. Wa in yakun mutabiqan lil hali, sannan sai kama wata magana shi kuma mai kenan. Summa intaqala an-nazim yatakallam an balagati, wato an al-balaga, an balagati al-kalam kenan. Idan ya zama cewa Zancen ya zama babu tanafuri, babu da'afu ta'lim, shine saqima din kenan. Sannan kuma babu at-ta'qid bi naw'ihi. To sannan kuma sai zama mai al-mutabiq lil hal. Me ma'ana al-mutabiq lil hal? Al-mutabiq lil waqi'. Misali, kamar yanzu an kira mutum ne nan daidai a munasaba azumi, sai aka ce magana akan azumi, sai dai kawo tashi da ya fara buɗewa, sai ya fara jawo ayoyi da hadisai waɗanda suke magana akan aikin haji da umara. Kaga duk ayoyin da zai ja da hadisai aka ga lafiya kalau, fasihai ne, haka ne ko? Sannan kuma masu ma'ana ne ba, amma sun dace da halin da aka ce a yi magana a kansa? Su dace ba. Yanzu sai a ce duk wannan kalam ɗin da malamin da ya gama karanta ko ya faɗa nan gurin, za a kira su balig, kalamun balig? Za a ce gairu balig. Limadha? Likaunihi ghayra mutabiqin lil waqi', lil hal allati nahnu na'ishuha. Muna magana akan azumi, za a yi magana akan shi, ko muna cikin azumin maka kira ka kai tattauna, kai wa mutane ta'alimat ko ta'alim game da abin da shafi wasu muhimmat na azumi, sai ka fada magana akan sha'anin wato ainihin aikin haji ko umara. Yanzu babu munabaka. So daga sunan wannan zancen me kenan? Gairu baligh kenan. Daga cikin sharaɗin an yakuna al-kalamu baligan, sai ya kasance maza mutabiqan lil waqi' ay lil hal. Shi sai ya ce to wa in yakun mutabiqan lil hali, to fa huwa al-baligh. Wannan zance sunansa al-baligh, haka ne? Sai ya ce wallazi yu'allifu, wanda yake wallafa zancen shine mai kenan? Al-mutakallim kenan. Sai ya ce wa bil fasihi, ya ce tasifu, zaka fi siffanta shi man yu'abbir, wanda yake abbara zancen. Bayan ka kira wanda yake abbar, ta'abir shine bayyanawa kenan, wanda yake bayyana zancen, tasifu, zaka siffanta shi bi maza? Bil fasih kenan. Idan zance ya gama cika duka wayancan sharadai, za a kirawo zancen albaligh, sannan wanda yake zancen ba za a kira shi mai albaligh, sannan kuma a ƙara da mai alfasih. Wannan kamar mala ya nuna mana kenan fasaha tana shiga gidan alkalam da kuma gidan mai almutakallim. Wannan kuma tunan mun riga mun ji shi a cikin baitukan da muka sarbin su daga wato waccan alfiya ta Sheikh Abdulrahman Jalaluddin Suyuti. Yace wasidiku, gaskiya, abinda ake nufi da gaskiya, an yi ɗabiƙal waƙi'a. To kaga ai wani zai magana akan cewa to kamar bai gane ma'anar mutabiq lil hali ba, sai zo fassara maka, sai ka maka wasu ɗin koyi ma wani tamhidi akan wa'ansu abubuwa da za su ƙara taimakawa wajen gane ma'anar mutabaqa lil waqi. Sai ya ce in an ce ai da mun gaskiya ce ko ƙarya, wanda ya zo yi magana akan aikin haji da umara, an kira shi magana akan azumi, saboda Allah za a ce abin da ya faɗa ya zama gaskiya mai dacewa da waƙi da aka kira shi? Sai a ce a'a, bai zama gaskiya ba, ya zama ƙarya. To mecece gaskiya kenan? Gaskiya shine ya zo ya shirya magana akan abin da ya shafi azumi. Idan ya shirya ba akan azumi, ya zama mai kenan? Ƙarya. Shi ta ƙarya ba wai lalle a'a, kullum duk mutumin da ya faɗi kilaf abin da ya kamata a faɗa shine ƙarya. Kullum shine ƙarya. Ba wai lalle abin da aka faɗa ne babu shi ba, a'a, in dai zama kilaf haka sunansa kadib. Yace wasidiku, to mecece gaskiya? Sai ya ce an yutabiqal waqi'a ma yaquluhu, abin da yake faɗa ya zama ya dace da waqi'i. Wal kizbu, ƙarya kuma, an in wannan in ce in za yi udama, in za yi udama, idan an rasa haka. Kaga in za yi udama, kaga bai ce yi udama ba, sai ce yi udama. Kaga shi ma wannan nasabahu ala kenan? Ala naz'in nasib, ya cire mai nasaba. In kuma ba haka ba, yayi mai jaryan ala jawaz zalik, tunda mun faɗa cewa ya halatta a cikin zarurar waƙa ana iya mai nasabtar madmum marfu, ana iya jarrantar mansub, haka ne? Sai mu tashi insha Allah al-ilmu al-awwal, ilmu al-ma'ani. Wannan baitukan za mu iya duka bin su a hankali da hadda mun samu 10. Da wa'ancan baitukan ne suka ɗan cinye mana lokaci.